بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا المختار، صاحب المعجزات والآثار والدلالات والأنوار والكرامات والأسرار، وصلى اللهم عليه وعلى آل بيته الأخيار والصحابة من المهاجرين والأنصار وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا يمنع الوعاظ غلظ قلوبهم على ما نووه من نصيحة دينهم، وليس عليهم غير تبليغ أمرهم، ولا يمنع الإرشاد عدم قبولهم، فمدخلهم مولاهم وأنت فاتح. فإنك إن خوفتهم كف غلظهم، وإنك إن خوفتهم مال بابهم، وإنك إن بشرتهم تاب جلهم، وإنك إن أنذرتهم مال بابهم، فساقهم مولاهم وأنت فاتح. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake mayar da mu wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da 15 ga watan Rajab, hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya dace da 17 ga watan 2 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2022. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Jiya mun tsaya a wazzakati wassidqi wal afafi wassilati. A yau za mu tashi faƙala liturjumanihi. Faƙala liturjumani, shi Abbas Hiraklu ya gaya wa liturjumani, wasu tafirtarsa. Ma'ana tafirta, kana so ka yi magana da mutum, amma ba zai ji yarenka ba, kai kuma ba za ka ji yarensa ba, kuma akwai buƙata ku tattauna da wannan mutumin ɗin. To za a nemi wanda zai ji yarenka ya ji yarensa, sai ya zauna tsakaninku. Idan ka yi masa tambaya, shi wato tafirtanka ya masa tambayan ɗin. Idan ya ba da amsa, tafirtanka ne zai ba da amsa. Da Hiraklu ya kira tafirtotinsa suka zo, sai ya gaya musu ya ce, "Ƙul lahu, kai tafirta ka gaya wa Aba Sufiyana," lahu ɗin na Aba Sufiyana ne. "Sa'altuka, na tambaye ka, an nasabihi, game da dangantakarsa a wajenku. Fa zakarta, ka ambaci cewa annahu, shi ɗin nan, zu nasabin fi, zu nasabin, wato fikum zu nasabin. Wannan mutum da kake tambaya na labarinsa a wajenmu ɗan dangi ne, ba bare ba ne ba, ba kuma ya zo daga wani wuri ba ne ba, haifaffen ɗanmu ne." Fakazalika, Hiraklu ya ce, ar-rusulu, manzanni, tub'asu fi nasabi qaumiha. Dukkan manzanni da Allah ya tura su su zo duniya gaba ɗaya, kowane manzo Allah ya tura shi zuwa ga mutanensa. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Babu manzon da Allah ya tura fashe akan mutanensa Allah ya tura shi ya zo yi wa'azi ba. Hirakla ya ce, to haka yake, wa sa'altuka, kuma na sake na tambaye ka, hal qala ahadun minkum hazal qawlu? Akwai a cikin danginku, akwai wanda ya taɓa yin irin wannan magana? Fa zakarta, ka ambaci cewa ai an la, babu samsam. Yanzu da ya ce fa zakarta la ma yayi, sai ya ce fa zakarta an la. Akwai abun da an ɗin yake nufi. An ɗin littakriri ne. Na farko, ya tabbatar daga asalin kakannin kakannin manzon Allah 40 da wani abu, gaba ɗayansu babu wanda ya taɓa zuwa da irin wannan abu. Faƙultu, law kana ahadun, sai na ce maka da ashe akwai wani mutum ƙala hazal qawlu qablahu, Da akwai wanda ya faɗi wannan kalmar kafin shi wannan mutumin, laƙultu, da sai na ce rajulun ya'tasi bi qawlin qila qablahu. Da sai na ce rajulun, mutum ne, ya'tasi, wanda yake so ya ɗora a inda aka tsaya a danginsa a kan maganan da aka yi a baya. Yana so ne ya bi jerin gwano abunda dangi kaka da kakanni suka yi. Yana kishi akan abunda iyayensa suka yi. Shine ya'tasi, wato yana kishi ya yi abunda magabatansa suka yi. To yanzu maganan nan tunda ba wanda ya faɗa, ashe shi ɗin ne ya faɗi maganan da kansa, shi ya ce shi annabi ne. Babu wanda ya taɓa ikirarin annabta a cikin Ƙuraishawa. Wa sa'altuka, na tambaye ka, hal, shin, kana min abaihi min malikin? A iya dangin kakanninsu akwai basarake wanda ya taɓa yin mulki? A cikinsu akwai? Ƙultu, sai na ce, falau kana, muna tare? Hal kana min abaihi min malikin, fa zakarta an la. Sai ka ce babu wanda ya taɓa yin sarauta, babu wanda ya taɓa yin mulki a danginsa. Falau kana min abaihi min malikin, da an samu a cikin iyayensa wanda ya taɓa yin sarauta, ƙultu, da ni Hiraklu zan ce rajulun yatlubu mulki abihi ko mulka abihi, da sai na ce mutumin nan yana neman sarauta na babansa ne ko na iyayensa. Wa sa'altuka, na tambaye ka, hal kuntum tattahimunahu bil kazibi? Shin kun taɓa zarginsa da wani ƙarya, sannan kuka zo kuka tabbatar da cewa ƙaryan ya tabbata a kansa? Qabla an yaqula ma qala, kafin ya faɗi abun da ya faɗa? Fa zakarta, ka ambaci cewa an la, bai taɓa ba sam sam. Faqad a'rifu, nan ne na tabbatar annahu, lallai wannan sha'aninsa, lam yakun li yazara al-kaziba ala nasi wa yakziba ala Allahi, ba zai bar ƙarya ta tabbata akan mutane ma har ma a zuwa ƙaryata annabta ko wani iko na Allah. Wa sa'altuka, na tambaye ka, a ashrafun nasi ittaba'uhu am du'afa'uhum? Na tambaye ka cewa mabiya bayan sannan kam manya-manyan mutane masu muƙamai ne, masu kuɗi ne, sarakuna ne, masu iko suke binsa ne, ko kuma talakawa marasa ƙarfi? Su wa'inne ne suke binsa, suke ba da gaskiya da shi? Fa zakarta, ka ambaci cewa anna du'afa'uhum ittaba'uhu, talakawa ne suke binsa. Sai Hiraklu ya ce wa hum ittiba'ur rusul, talakawan nan su ne mabiyan manzanni. Duk inda manzo Allah ya tura shi, talakawa ne za su fara binsa kafin manya su bi baya. Wa sa'altuka, na sake tambayanka, a yaziduna am yanqusun? Shin yanzu mabiya bayan sannan kan ƙaruwa suke yi ko kuma raguwa suke yi? Fa zakarta, ka ambaci cewa annahum yaziduna, lallai ƙaruwa suke yi. Wa kazalika, Hirakul ya ce haka ɗin nan amrul imani, shine al'amari na wato shiriya, idan ya zo hatta yatimma, ba zai yanke ba sai ya game ko ina sai ya je. Wa sa'altuka, na tambaye ka, a yartaddu ahadun sakratan lidinihi ba'da an yadkhula fihi? A cikin mutanen da suke bin bayansa akwai wanda ya taɓa yin ridda, ya bar addininsa ya koma tsohon addininsa? Fa zakarta, ka ambaci cewa an la, babu wanda ya taɓa yin ridda. Wa kazalika, Hirakul ya ce haka ɗin nan al'iman, imani, hiya hina, lokaci, tukalidu bashashatul qulubu. Hakan nan imani lokacin da bashashatuhu, hasken imani zai shamaki zuciya, ya game zuciya ko ta ina, sai ya zamana babu sharri sai alkhairi a cikin wannan zuciya ɗin. Wa sa'altuka, na tambaye ka, hal yagdiru, yana ha'inci, yana zamba? Fa zakarta, ka ambaci cewa an la, baya zamba, baya ha'inci. Wa kazalika, baya ha'inci. Wa kazalika rusul la tagdiru.
Hakan nan manzanni da annabawa ba sa cutarwa, ba sa wato asalin abun da ake kiran shi mugunta, kuma ba sa tauye haƙƙi, kuma ba sa zamba, ba sa rikici. Haka halinsu yake. Wa sa'altuka, na tambaye ka, bima ya'murukum, me yake umurtanku da shi? Fa zakarta, kace annahu, lallai shi wannan mutumin, ya'murukum an ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a, yana umurtanku ku bautata wa Allah shi kaɗai, kada ku haɗa masa wani abu koma bayansa, kada ku ɗauki wani abun bauta ku jingina wa Allah koma bayan Allah ɗin, wala tushriku bihi shay'a. Wa yanhakum an ibadatil awsani, kuka ce ya hane ku daga bautatawa gumaka, wato ya hane ku da bautan gumaka. Wa ya'murukum bis salati, ya umurce ku da sallah, wasidiki, da gaskiya, wal afafi, da kamewa daga sharri ko kuma cutarwa. Fa in kana ma taqulu haqqan, kai Aba Sufyan, Hirakla yana tambayansa, idan har fa in kana ma taqulu haqqan, in dai abunda ka faɗa gaskiya ne, to fa sayamliku mawdi'i qadamayya hataini, lallai sai ya mallaki har wannan gwajen da na zauna inda kujerana take, sai ya mallaki gurin. Wa qad kuntu a'lamu annahu kharijun, lallai Hirakla ya ce na sani, na tabbatar da bayyanarsa, zuwarsa, na san da zuwarsa, amma azunnu annahu lam akun azunnu annahu minkum, amma ban taɓa tunani daga wajenku zai fito ba. Ka san shi manzon Allah kafin zuwansa ana tsammani a cikin Yahudawa zai fito, sai gashi bai fito cikin Yahudawa ba. Nasara kuma suna cewa shi zai fito a ɓangaren su Nasara, sai ya zo bai fito Bayahude ba, ba Banasare ba, sai ya zo ya fito Balarabe. Yanzu shine Hiraklu yake cewa ai bai yi tsammanin zuwan nan da wannan annabin ƙarshen zamanin zai zo, zai fito ne a cikin Larabawa. To shi Hiraklu aka ce ya san da labarin zuwan manzon Allah, domin yajiduna annahu maktuban fi kitabihim, sun samu kwatancen manzon Allah tsaf gaba ɗaya yadda yake a cikin littafinsu Attaura, kuma ya zo cikin Linjila. Idan ka duba a cikin wannan littafi ɗin, hadisin yana gaba, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, Allah shi ƙara masa yadda. Za mu kawo sanadin zai ko? Lokaci ko? حدثنا محمد بن سنان البيكندي قال حدثنا فليح عبد الملك بن سليمان الحراني قال حدثني هلال المدني الكوفي عن عطاء بن يسار رضي الله تعالى عنه قال لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه فسألته فقلت أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. قال أجل، إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن. قال الله تبارك وتعالى في القرآن: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ثم قال تعالى أيضا في التوراة: فيا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين. أنت عبدي ورسولي وسميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، ولكن يعفو ويغفر، ولن يقبضه الله حتى يقيم به ملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله، تفتح به أعين عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Kwatancen manzon Allah a cikin Attaura kenan, ya zo daidai da kwatancensa a cikin Alƙur'ani mai girma. Su Hirakla ɗin sun sami wannan kwatance ɗin. Sannan kuma a cikin Linjila, Annabi Isa ya gaya wa mutanen da suka yi iman da shi, ya ce Allah ya yi masa albishiri bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. Amma ba su yi tsammani zai fito Balarabe ba. Ya ce lam akun azunnu annahu minkum, ban taba sa tsammani zai fito cikinku ba, Falau anni a'lamu, da na san da wannan zuwansa zai zama Balarabe ne, ai anni akhlusu ilaihi latajachamtu liqahu. Yace da na san da zuwansa a cikin Larabawa zai fito, yace anni la akhlusu, da zan yi buri, da zan yi buri, latajachamtu liqa'ahu, kuma zan yi yunkuri ƙoƙarin haɗuwa da shi, shi wannan mutumin ɗin. Da ya sani fa, aka ce da ya sani kuma baya magani ko? Walau kuntu indahu, da na kasance a wajen wannan mutumin, langasaltu an qadamihi, da na sumbashi sawun kafafunsa, yatsun kafafunsa, da zan sumbace su sabida yadda nake jin daɗi haɗuwa da shi wannan bawan Allah. Yanzu langasaltu ɗin nan ba zai ɗauki a wanke ba, ba zai wanku ba ai, sumbata zai yi shi kam. Domin burinsa ai in an wanke abu kenan akwai wani abun da aka ga a jikin wannan abun wanda ake kyaman shi ne aka wanke shi ai. To tafukan manzon Allah kuma akwai wani abun kyama a wurin? Babu fa. Yace Anas yace wallahi tallahi, yayi rantsuwa da Allah, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bakmal yadaini wal qadamaini. Tafukan hannunsa da sawayen ƙafafunsa masu laushi ne tilis da ni'ima, har idan ya taka turbaya haka, turbayan ba za ta ɗauki sawun manzon Allah ba.
Allahu Akbar.
Tsantsan ni'ima. To yaushe zaka ce zaka zo ka wanke kafin ka sha? Ai bai yi ba ko? Sumbata zai zo ya sumbashi yatsun kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsananin ƙauna da bege da soyayya. Mu ma da muna ganin manzon Allah da za mu yi fiye da wannan. Yace summa da'a bi kitabin. Wato duk abun da muka karanta ɗin nan kafin ya kira kitabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ne. Takaddan nan da manzon Allah ya tura, tun kafin ya karanta wannan takaddan ne ya faɗi abubuwan da ya faɗa kan manzon Allah. Summa da'a bi kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kira ya ce a kawo masa wannan takarda wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura masa, allazi ba'asa bihi Dihiya, Dihiya tumnu Khalifa al-Kalbiyu, wanda manzon Allah ya ɗauki takardan ya bawa Dihiya, ya ce wa Dihiya ya kai wa Hirakla. Amma tsarin mulki ko yau har gobe ba za ka ɗauki takarda kai tsaye ka kai wa mai girma sarki ko wani ba, dole sai ka bayar da shi inda ya kamata kafin nan su su isar da takardan a wajen mai girma. Akwai magatakarda ko? To magatakardan Hiraklu a nan shine Azimul Busra, wato yana nan kamar hakimi za mu ce, hakimi na Busra. Busra nan yana ƙarƙashin Rome ne, domin idan ka ji Azimu Busra ƙarƙashin Rome ne, in ka ji Azimul Bahraini wannan kuma ƙarƙashin Kisra yake. Sunan wannan Azimu Busra sunansa Haris ibn Shamrin, wato yana ƙarƙashin Hirakla ne, kuma shine magatakarda. Ko yaƙi ba zai zo Rome ba sai ya bi ta Busra kafin nan Rome su ji labari. Dihiya sai ya kawo takardar manzon Allah wajen Azimu Busra. Azimu Busra fa dafa'ahu ila Hirakla, shine ya kawo takardar manzon Allah wajen Hirakla. Fa qara'ahu, sai ya karanta ma Hirakla wannan takardar manzon Allah. Shi Azimu Busra shi ya karanta takardan, domin shine magatakardan Hirakla. Fa iza fihi, sai ga abun da yake cikin wannan takardan, Bismillahir Rahmanir Rahim. Farawa karanta wannan takarda ya fara da sunan Allah Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai. Fasara mafi sauƙi ba. Sai ya ce min Muhammadi Abdullahi, an takardar nan ta fito daga hannun Muhammad Abdullahi, bawan Allah, wa rasulihi, da manzonsa. Ila Hirakla, takardar nan tana zuwa ga Hirakla, azimu Rome, babba shugaba sarkin Rome. Salamun ala man ittaba'al huda. Tsira ya tabbata ga waɗanda suka bi shiriya ta farki na daidai. Tsira ya tabbata a gare su. Amma ba'ad, amma abun da nake nufi da wannan takarda, Kar mutum ya ce amma ba'ad, amma baya, ba zai zama baya ba. Domin waye ke da wannan takardan? Manzon Allah ne. Manzon Allah kuma bayi da baya. Shi gaba da bayansa duka gaba ne. Yara man kana min kalfihi kama yara man kana baina qadamaihi. Shi bai da baya, shi yasa ba wanda zai ga bayansa. An buga a ga bayansa ya gagara, to bayan ne babu. Shi duk inda ya fuskanta gaba ne. Mun fahimta ko? Amma ba'ad, abinda nake nufi da rubuta wannan takarda gashi nan zan zayyana shi. Fa inni ad'uka, ina mai kiranka, wato bi di'ayatil islami, da kira irin na addinin musulunci. Kenan manzon Allah ya san Hirakla ya san addini, sabida ya san Hirakla ya san Attaura kuma ya san Linjila. Attaura da Linjila kuma akwai maganan addinin musulunci ciki a wajen, sai dai bayan sun jirkita sun caccanja, amma akwai shi a rubuce. Abunda nake buƙata da kai, kai Hirakla, aslim taslim. Aslim, ka ba da gaskiya, taslim, ka tsira. Ma'ana, ka bi kiran nan nawa, ka samu ka tsira daga azabar Allah ko kuma yaƙi daga gare ni. Idan ka tsira, ka ba da goyon baya, yutika Allahu ajraka marrataini, Allah zai baka, zai saka maka lada guda biyu. Lada na farko, kayi Attaura, kayi Linjila, ka yadda da su. Lada na biyu kuma, ka amsa kiran manzon Allah, khatamin nabiyina wa imamil mursalina. Kaga ka samu lada biyu. Fa in tawallaita, idan ka juya baya, ka kauda fiska, ka ƙi yadda, fa inna alayka isma, akanka ya tabbata zunubin arra'isina. Ya zo a haka, magoya baya, arra'isi. A wani guri kuma kamar Minahul Bari, shi kuma ya ce al'akarina. Kamar Karmaniyu, shi kuma mai Kaukabu, ya ce al'ashakina. Kamar shi mai Umda, shi kuma ya ce alyarisina. To duka dai abun da ake nufi magoya bayanka. Idan ka yi, ka ba da gaskiya, ka bi addini, ka yadda, to fa kana da lada biyu. Idan ka bijire, ka kau da fiska, nan kuma azaba da zunubi waɗanda suke bayanka yana kanka. To amma me yasa haka din malamai suka tsaya wannan guri? Akwai wani abu a wurin. Suka ce akwai inda Allah ya ce, "Wala taziru waziratun wizra ukra," ko? To ga wannan aya, ga kuma manzon Allah ya ce, "Inna isma al-ra'isina alaika," zunubin mabiya bayanka suna kanka, duk da cewa kai abunda ka aikata daban, abunda suka aikata daban. Me ake nufi a wannan gurin? Malamai suka ce abu ɗaya ne. Aya tana magana akan gama garin mutane waɗanda suke tinƙaho da waɗansu abubuwan alkhairi, su ce wai wainenmu ya yi kaza, mu ma za mu samu. Haka kuma waɗanda suke ganin kamar wane ne ya sa ni na yi sabon Allah, ranar da aka kama ni, shi ma za a kama shi. La taziru waziratu wizra ukra. To amma a nan, ai shi Hiraklu ɗin shugaba ne, jagora ne, da ya zama man sanna sunnatan hasanatan mana, falahu me ajruha wa ajru man amila biha ila yawmiddin. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan wa lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wannan shine ake nufi a wannan guri. Mun fahimta ko? Yace sai manzon Allah ya kawo ayoyi kamar haka. Wa ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, ta'alau, ku taho ku zo, ila kalimatin, zuwa ga kalima, sawa'in bainana wa bainakum, wacce ta daidaita tsakaninmu da ku, shine addinin Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ita ce a nan ake nufi. Allah na'buda illallah, kar mu zame masu bautawa waɗansu abubuwa koma bayan Allah. Wala yattakiza ba'duna ba'dan arbaban, kar wani sashinmu ya riki wani sashi abun bauta, min dunillahi, koma bayan Allah. Fa in tawallau, idan har sun kau da kai, to faqulu, ku ku ce musu, ishhadu, ku shaida, Bi anna muslimun, mu kam mun miƙa wuya, mun sallamar, mun bi addini. Wannan aya tana cikin Suratu Ali Imran, aya ta 64. Qala Abu Sufyana, Abu Sufyana ya ce, falamma qala ma qala, lokacin da Hiraklu ya faɗi abun da zai faɗa, wa faraga min qira'atil kitabi, aka gama karanta wannan takarda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasura indahu sakbu, wato as-sakbu, wato hayaniya sai ya tashi a wannan zaure ɗin. Kowa da abun da zai faɗa, wannan yana ihu, wannan yana magana, wannan yana surutu, sai hayaniya ya tashi. Wartafa'atil aswatu, saututtuka suka yi ta haurawa. Wa ukhrijna, Aba Sufyanu ya ce to mu kam sai aka fitar da mu. Yanzu kam kara mu yi holo, akwai bare, akwai wayanda ba mu ba suna ciki, don haka ku bari su fita tukuna. Sai aka kori su Aba Sufyana suka fita. Malamai suka ce Aba Sufyana tare da ayarin Qurayshawa mutum 30, wani wuri suka ce mutum 20 da shi 21, wani guri suka ce mutum 40 da shi 41. Duka malamai ne suka kawo wannan, kuma zantuttuka ne ingantattu. Sai aka ce musu su fita, wa ukhrijna, sai aka fitar da mu. Faƙultu, sai na ce wa mutane na, li ashabi, mutane na Qurayshawa, hina ukhrijna, lokacin da aka fito da mu, laqad amira, na ce wallahi haƙiƙa, laqad amira Amru ibnu Abi Kabsha, wato al'amari, Amru, al'amari na Ibnu Abi Kabsha, na ɗan Abu Kabsha nan, qad amira, wallahi yayi girma. Laqad amira. Ya ce innahu yakafuhu maliku Bani Asfar, har ma yanzu sarkin Rum yana tsoronsa. Kai, al'amarinsa ya girma. O wi, sai wannan Aba Sufyan ya ce, ziltu muqinan annahu sayazhur hatta adkhula Allah alayya al-islama. Fama ziltu, ban gushe ba, ban rabu da tunani, muqinan, ina mai yaƙini, annahu, cewa, sayazharu, lallai al'amarin manzon Allah dole sai ya bayyana. Ban daina ina tunanin wannan tunanin ba, hatta adkhala Allahu alayya al-islam, har sanda Allah ya sa ni cikin addinin musulunci. Yanzu alayyal islama ba zai ɗauka Allah ya kawo addini a kaina ba. Ai addini kam ba zai zama akan mutum ba ko? Sai dai mutum ya zama cikin addini ɗin. Ya ce ban gushe ina tunanin wannan ba har sanda Allah ya shigar da ni addini. Wa kana Ibnu Nadur, Ibnu Nadur shine sahibu Iliya. Wato Iliya ɗin nan wani guri ne a Baitul Maqdis, amma shi yake da masarautan gurin. Asalin Ibnu Nadur shi kuma shine wakilin wannan gurin. Wa Hiraklu, Hirakla kuma suqufan alan nasarar Shami. Shi Hirakla kuma wato zaɓaɓɓe ne, kuma jagora ne ma wato taimakon mutanen da suke Sham. Yanzu nasaran Sham, in mutum bai hankali ba sai ce nasara da muka sani. To nasara a nan ba nasara ba, na taimako ne. Falamma ahassa Isa ibn Maryam minhum kufra qala man ansari ila Allah. Wannan nasara ɗin na taimako ne, ba na nasara kabila ba. Mun fahimci guri? Shi Hiraklu yana taimakon Sham da ƙarfin mulkinsa. Yuhaddisu, ya koma wa Ibnu Nadur. Ibnu Nadur yuhaddisu, shi yake ba da labari yanzu. Anna Hirakla, lallai Hirakla, hina qadima Iliya'a, lokacin da ya iso Iliya, asbaha, ya wayi gari, yauman, wannan yini, wannan safiyan, kabisan nafsi, mai ɓacin rai a wannan lokacin, ransa a ɓace. Faƙala ba'du baɗariƙatahu, ko ba'du baɗariƙatihi, babi yoga, wato asalin sashi na sahabbansa, wato fadawansa, qad istankarna, suka ce lallai mun ji tsoro, mun ga hai'atika, lokacinka ya canza, yanayinka ya canza, har muka ji tsoro me ke faruwa da kai. Qala Ibnu Nadur, Ibnu Nadur yake cewa kana Hiraklu, Hiraklu ya kasance hazza'an, wato babban boka ne, mai ilimin taurari ne. Shine idan ya zuba, ya zuba, ya zuba, ya dawo ya gaya fadawansa, Ya ce musu lallai annabin ƙarshen zamanin nan ya bayyana, an haife shi. Tun kafin labarin Abu Sufyan ya zo masa, yana ba wa mutanensa labari fa annabin ƙarshen zamanin nan fa an haife shi, sai dai bai san a ina aka haife shi ba. Kaga lokacin da aka kawo maganan manzon Allah aka yayata. Kafin mu je wannan tarihi din, bari mu je inda ya kamata mu tsaya. Ya ce kana hazza'an, ya kasance babban boka ne mai ilimin taurari, yanzuru fin nujumi, yana bugawa ya duba taurari, me ke faruwa, me yake ciki, duk yana dubawa. Faƙala lahum, sai ya gaya musu shi Hiraklu, hina sa'aluhu, lokacin da aka tambaye shi, ya ce inni ra'aitu lailata, lallai jiya da daddare na gani, hina nazartu fin nujum, lokacin da na zo na kalli taurari yadda na saba, malikal kitanu, lallai wannan wanda zai mulki duniya, wato wanda aka masa kashiya, kashiyayyen annabin da zai zo ya mulki duniya baki ɗaya ɗin nan, kad zahara, lallai ya bayyana. Faman yaktatinu, amma a cikin ƙabilu su wayanne ne suke wato suke wa yaran su kashiya? Min hazihi al'ummati, a cikin wannan al'umma. Qalu, sai suka bashi amsa suka ce laysa yaktatinu illa al-yahud, babu ƙabila da take kashiya sai Yahudawa. Fa bainama, a cikin wannan yanayi din, hum ala amrihim, su Yahudawa wato su suna kan al'amarinsu, utiya Hiraklu bi rajulin, nan sai aka kawo Hirakla mutum, arsala bihi maliku Gassana, sai maliku Gassana, na'am, o na tsallake ko? To, na gani. Ƙalu, suka ce masa laisa yaktatinu illa yahudu, babu wayanda suke wato kashiya sai Yahudawa. Amma su wato asalin fadawan Hirakla suka ce masa fala yuhimmannaka sha'anuhum, al'amarin Yahudawa kar ya dame ka. Amma waktub ilal madayini, ka rubutawa birane, mulkika, inda kake da iko, mallakanka, ma'ana masarautarka. Fayaktulu man fihi minal yahud, su karkashe waɗanda suke Yahudawa a wannan gurin. Fa bainama hum ala amrihim, gashi nan su mutane fadawan Hiraklu suna kan wannan shawara, utiya Hiraklu bi rajulin, sai ga Hiraklu an kawo masa wani mutum, arsala bihi maliku Gassana, sarkin Gassana ya tura wannan mutumin din, yukbiru an kabari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗauke da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato malikun Gassana ɗin nan, wato a Busra ɗin, shi yana zaune tsakanin Gassana da Sham, a nan yake da iko. Sai ga manzon Allah an kawo ma Hirakla labarinsa. Falamma stakbarahu, lokacin da aka bawa Hirakla labarin manzon Allah, kala, sai ya ce izhabu, ku tafi, fanzuru, ku nema, amuktatinun huwa amla, ku nema sani shin wannan wanda yake iddi'ai yake da'awa cewa shi annabi ne, an masa kashiya ko ba masa kashiya ba. Fa nazaru ilaihi, sai suka je suka duba yanayin manzon Allah din, amma a ina suka duba? A cikin littafinsu. Zai zo kuma muktatinun ne, da kashiyansa ya zo duniya shi manzon Allah, haka ya zo. Sai da suka ga wannan haka yake, fa haddasu, sai suka bashi labari annahu muktatinun, lallai an masa kashiya. Wasalau an arabi, sai ya tambaye su game da Larabawa, shin su ma suna kashiya kamar Yahudawan ne? Faƙala, sai ya ce musu hum yaktatinuna, su ma suna kashiya. Faƙala Hiraklu, sai Hiraklu ya ce haza mulku hazihil ummati, wannan shine sarkin wannan al'umma, shine shugaban al'umma, shine jagoran al'umma duniya da lahira. Muna fahimta ko? Gad zahara, haƙiƙa ya bayyana. Summa kataba Hirakla ila sahibin, sai Hiraklu ya rubuta takarda ila sahibin lahu, zuwa ga abokinsa, birumiyati, wanda yake Rome. Wa kana nazirahu fil ilmi, wannan abokin nasa shi ma mataimakinsa ne wajen wato sanin ilimin taurari. Shi ma idan abu ya wuce wa Hiraklu duhu, yana zuwa ya tambaye shi kaza mai hukuncin, gashi kaza ban gane ba.
To yanzu kam Hirakla ya aika masa fa ga abun da yake so ya shi ma ya duba, haka ne ko ba haka ba, ya bayyana ko bai bayyana ba, bincikensa ya yi daidai ko kuma ya faɗi. Wasara Hirakla, Hirakla ya kasance ila Himsa, wajen Himsa. Himsan nan gari ne a Sham yake, babban gari ne. Falam yarim Himsa, bai gushe a Himsa ba, bai bar Himsa ba, hatta atahu kitabun min sahibihi, har sanda takarda na amsa daga wannan abokinsa ya zo masa. Shi ma abokin yuwafiqu ra'ayahu, ra'ayin taurarinsa ɗin, amsan taurarinsa ya zo daidai da amsan taurarin Hirakla. Lallai maliku hazihi al'ummata qad zahara, annabin wannan al'umma lallai ya bayyana. Ra'aya Hirakla ala khurujin nabi sallallahu alaihi wasallam wa annahu nabiyyun, lallai shi annabi ne. Fa azina Hiraklu li uzama'i Rum, Hirakla sai ya nemi izini a tara manya-manyan ƙasarsa na Rome fi daskaratin, a gidan gwamnati. Wato ya yi wani babban gidan gwamnati, kamar aka ce gidan sama ne mai hawa huɗu, amma zagaye da wannan majalisi kujeru, wanda yake sama zai iya ganin har ƙasa. Sai ya kira su a wannan majalisi. In har ya kira su a wajen majalisin nan kuma, su kansu sun san lallai al'amarin babba ne, domin idan an shiga gurin babu mai fita, za a kulle ƙofofin gurin baki ɗaya. Sai ya tara su a wannan gurin. Summa amara, sai shi Hiraklu ya umurci mutane masu gadi, wato bi abwabiha fa gulliqat, ƙofofin wannan majalisi, wannan gidan gwamnati a kukkulle su. Summa ɗala'a, sai ya bayyana a kansu, a kan upstairs, a kan gidan sama kenan. Faƙala, sai ya ce, ya ma'asharar Rum, ya ku mutanen Rumawa, hal lakum fil falahi wa rushdi, shin yanzu kuna da ƙwazo da himma da kuma shiriya akan addininku? Wa an yasbuta mulkakum, kuna burin mulkinku ya tabbata? Idan haka ne, to fatubayi'u hazan nabiyyu, ku yi mubaya'a ga wannan annabin. Farko abun da ya nuna musu kenan. Fahasu haisata humuril wahashi, sai suka yi bori, sai suka yi sauti, sai suka yi tawaye irin yadda raƙuma a cikin garke suke tawaye idan wani sabon raƙumi ya shige su. Har yanzu akwai kamar shanaye a garke, in baƙon saniya ko shanu ya zo ya shiga garke, to mai garken nan zai sani, ba za su nitsu ba. To haka mutane sai hankalinsu ya tashi. Fahasu haisata humril wahashi ilal abwabi, gaba ɗaya sai suka doshi ƙofofi. Fawajaduha, sai suka samu wa'annan ƙofofi qad gulliqat, a kukkulle suke. To wannan al'amari akwai abu a ciki. Falamma ra'a Hirakla, lokacin da Hiraklu ya ga wannan al'amari, yayi nafratahum, watsewan wa'annan fadawan, wa aisa minal imani, ya cire tsammanin imaninsa, sabida ya san mutanen nan nasa ba za su goyi bayan addini ba, shi kuma ba zai goyi bayan addini ba ya rasa mulkinsa, ya rasa fadawarsa. Da gara gara ma ya samu wani ɓangare sun yadda, wasu ba su yadda ba, sai a yi ƙuri'a. Amma yanzu kan gaba ɗaya ba a so ne. Fa aisa, sai ya cire tsammani minal imani, daga imani. Kala, sai ya ce, rudduhum alayya, duk wanda suke neman ƙofan fita ɗin nan ku dawo da su, su zo su dawo su zauna. Wa ƙala, sai ya ce musu, inni qultu maqalati, ni ɗin nan magana ta da na faɗa yanzu, anifan, yanzu nan, aktabiruha shiddatikum ala dinikum, domin na jarrabe ku, na jarabce ku, na ga asalin ƙarfin tsayawanku akan addininku ne, na ga ko kuna ƙwazo, kuna kishin addininku ne ko ba kwa yi. Shin za ku mutu akan addinin kaka da kakanninku ko kuma za ku bijire baya? Ya ce shi yasa ya gaya musu wannan magana. Kaga shi ma ya kaushe ko? Kar rawaninsa ya faɗi. Faqad ra'aitu, lallai na gani abunda kuka yi yayi daidai, shine faqad ra'aitu, na gani kuma kun yi daidai. Fasajadu lahu, gaba ɗaya sai suka gaishe shi irin gaisuwa na girmamawa, gaisuwa kuma na amincewa da shi. Yanzu kan sun shirya, sun daidaita. Waradu anhu, sun yadda da al'amarin Hirakla. Fakana zalika akiru sha'ani Hirakla. Wannan shine wato asalin labarin ƙarshen Hirakla, bai yi imani ba. Rawahu Salih ibn Kaisana wa Yunus wa Ma'mar an Zuhri. Alhamdulillah, nan za mu tsaya. Lokaci ya yi ko? Ai da ban yi tunani.